Yana da mata 20, yana da mata 30. In ya mutu duk sai a tara su a kayan gado, a ce kai ja wa'yancan, kai ɗebi wa'yancan. Shine Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bai kamata ku gaji mata ta ƙarfin tsiya ba. Farko aka hana a gaje su. To wanda ake gada, kai ka san ba za a bashi gado ba, da shi da akuya duk ɗaya aka haɗa su. To bayan musulunci ya hana a gaje su tilas, na farko dai ya hana a kashe su, da kashe su ake, ya hana a kashe su, ya ce alƙiyama ma Allah zai tashe ta, daga cikin abin da Allah zai yi hukunci akwai zaluntar mata da aka yi na kashe su, binne su da ransu. Kuma kisan ma kaga kisa na wulakanci da rai, ka sa mutum a cikin rami ka bi shi da ƙasa, haka aka rinƙa musu. To daga baya musulunci ya hana a kashe su, sannan ya hana a gaje su ta ƙarfin tuwo, sannan ya zo ya ce su ma a ba su gado. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Su ma a tsakura musu. Kaga mataki na farko kenan wajen ba su gado. Sannan Allah madaukakin sarki akwai wata al'ada kuma da suke yi, shine idan mutum ya mutu, babban ɗansa ya mallake duka matansa, uwarsa ce kaɗai ba za ta zama mallakarsa ba, amma duk kishiyoyin uwarsa da wanda suka girme ta da sa'anninta da na ƙasa da ita duk sun zama mallakarsa. In ya ga dama saboda wulaƙanci ya mai da su kaman matansa, yana saduwa da su kamar yadda ubansa ya sadu da su. Kaga rayuwar dabbanci. Shine Allah madaukin sarki ya hana kar a gaje su ta ƙarfi, sannan kuma kada a aure su ta ƙarfi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. To haka haka musulunci ya rinka yanta mata, ya rinka yanta mata. To sai zo ya ce gadan da za a ba su, a ba su kaso ɗaya, namiji a bashi kaso biyu, lirrijali lizzakari mislu hadhil unsayayn. To amma wai duk wancan gatan da musulunci yayi wa mata ba a gani ba, sai da ya ce a ba su gado kaso ɗaya, a ba namiji kaso biyu, sai wai masu yancin ɗan adam su ba waɗanda su suke wancan abin. Dan wannan abin da musulunci duk ya hana, an yi modernizing ɗinsa, yanzu ya fito a sabon kala ana yin sa. Wa'adul banat ba a daina ba har yanzu. Abin da zai fi haka muni, ka je duk ƙasashen da suke kukan ‘yanci, ka gaya makomar mata a wajensu. Mace tana da daraja ne lokacin da take budurwa, tana gama budurci an gama da ita. Ba sa yadda ka auri mace wai ka aje ta a gida kana ci da ita, su ba su yadda da wannan ba, sai dai a 50-50. Idan ana buƙatar ₦100 a kama haya gida, to ta kawo 50, ka kawo 50. In za a ci abincin ₦100, ta kawo 50, ka kawo 50. Haka fa suke rayuwa 50-50 da su. Amma su suna ganin wai su ne masu bawa mata yanci. Me yancin? Yancin shine wai dan me za a ce namiji ya tsaya da mata, mata su tsayu da namiji ɗaya, ita kuma mace a ce shi namiji ke auri mata huɗu, ita kuma a ce sai dai namiji ɗaya. So a wajen su wannan shine yancin. Da haka yadda mijinki yake da mata biyu uku, ke ma ki zama kina da maza biyu uku, shine yancin. Ta yaya za a yi a ce mace za a bata rabin gadon namiji? Ko ka ji mutanen banza wanda su kashe ta suke yi, ba sa bata. To abinda musulunci ya ce, duk ɗawainiyar mace akan namiji take. Idan yarinya ce akan iyayenta, in ta yi aure akan mijinta, in ta haihu akan ƴaƴanta. Ba wani lokaci da musulunci yadda mace ta kashe kuɗinta. In mace ta fi kowa kuɗi a duniya tana da uba, in dai tana ƙarƙashin ikonsa shi zai ciyar da ita. In tana da miji, in ta fi kowa kuɗi a duniya, ya fi kowa talauci, ba a yadda ta kashe kausisinta ba sai in ita ta ga dama, amma shi zai ciyar da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu. Ko mun talaucin ka sai ka ciyar da iyalanka. To amma su kuwa duk kuɗinka ka ba da rabi, ta ba da rabi. To wai wannan duk shine yancin fa. Sannan sun mai da ita yar talla. Ba wani abu da za su kasa na kayan siyarwa sai sun yi amfani da hoton mace.
Sai ka ga wai tayan mota wai da hoton mace. Me alakan mace da tayan mota? In ma da a ce irin mayuka ne, jambaki aka sa hoton mace, to tana da alaka da waɗannan kayan kwalliya ne. Amma tayan mota, ai wani gardi ya kamata a sa a wajen. Ba sai a ɗauko hoton mace a sa a tayan mota. Komai sai an sa mace. Kuma da ta tsufa magana ta ƙare. Ga ƙaramin misali abin da yake faruwa a ƙasarmu. Waɗanda suke wasan Hausa kullum sai fitowa suke suna nadama, amma 'yan mata ba sa ɗaukar izina, kullum daɗa shiga suke yi. Ba kya ganewa. Kina takamar kewaye ya ce wayewar shine lokacin nononki yana da tsini bai faɗi ba, duwawunki bai zabge ba. Amma ki bari ki kai ƙarshe a haka, ki ga yadda kuma ki za ta koma. Sai kin zama almajira, kuma mafi wulaƙancin almajira, wacce ba wanda zai tausaya miki, saboda kowa ya san dama ce Allah ya baki kika yi wasa da ita. Wannan kyan da kika yi ta fitsaranci da shi da iskanci, da aure kika yi da shi, da kin samu ƴaƴa masu albarka da za su kula da ki. Akwai matan da ba su kai ki kyau ba, amma da suka tsayu da mazansu a mutunce, yau suna cikin kulawar mazansu da kuma cikin tausayi na ƴaƴansu, kuma suna cikin albarkar Ubangiji saboda ya sa musu doka sun bi. Amma ke lokacin da kyan zai ƙare, ki zo kina bara, wani cuta ta kama ki, kamar ba ke ce wance ba, ba ke ce wance ba. Sai kin fito kina bara, sai a fito da hotunan ki da fina-finan ki lokacin kina fitsara kina rawa, a ce yau ga abin da kika zama. Ina abin tausayi a ciki? Ko kwana-kwanan nan na ga wata mata bata daɗe da koke ba, ta ce ta abincin da za ta ci ba ta samu. Kwana 2 3 na ji an ce ta mutu. Kullum abin da ake gaya wa 'yan mata, ku shiga taitayin ku. Turawan nan su zo su zuga ku, su zo su yi muku ƙungiyoyin iska, ƙungiyoyin banza, su ɗauke ku a kai ku can garin a nuna ku, a kai ku can garin a nuna ku. Lokacin ludayinku yana kan dawo, lokacin fatarki tana karɓan mai, ki kuskura ta yi yaushi ta yadda koman kika ɗora mata ba zai ɗauka ba. Kuma wannan ranar za ta zo miki, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai in baki tsawon rai ba, sai dai in denawa kika yi. To da haka ku kiyayi kanku iyaye mata. Allah ya yi ku da daraja da martaba da kima, amma ruɗin zamani ya zo yana ta ɗaukar ku. Fitsara ce a social media, fitsara ce a TikTok, kamar ruwan sama aka yi kuka faɗo. Kuma abin da zai baka mamaki, kullum su zo su yi fitsara da maza, in sun tashi aure kuma mazan ko gaya musu ba sa yi, sai dai su ji za su yi aure a wani waje, su fito su yi ta kuka, kana wasa da wani amma ba zai yi aure ka, to mahaukaci ne shi? An ce miki irin ki yake so? Ai ba wanda yake son shashasha, ko shashasha baya son shashasha. Haka in za ku yi hankali, ku yi hankali, in kuma ba za ku yi hankali ba, to duniya za ta zo muku. To da haka musulunci, kowa ya bi Allah zai zauna lafiya. Ba wanda yake son halitta kamar Allah da ya yi ta. Duk wani wanda zai nuna maka wata soyayya da ƙauna, wallahi ƙarya yake, bai kai Allah da ya yi ka ba. Domin ba dan yana son ka ba, ba zai yi ka ba. Ba yo waye ce ya yi ka? Ya aka yi ma ka san kanka? Rahamarsa ce da luɗufinsa da jin kansa ya yi ka. Kuma da yi ka babu abin da ya rage ka. Idan fa da Allah ya ga dama, kai ɗin nan da kake ganin ka mutum, da kyankyaso Allah zai yi ka a ban ɗakin gargajiya. Dan kyankyaso a ban ɗakin bature ma mai sokawai ai ɗan gata ne. Amma ruɓaɓɓiyar masai irin ta gargajiya, kyankyaso za a yi ka a can. Kuma ka isa ka ce dan me? Kuma a yanzu bai gagara ya mai da kai haka ba fa. Wallahi Allah yakan shafe mutane a neme su a rasa. Ku ji ana ta neman mutum a rasa. In yau kai wa Allah wani abun sai ya batar da kai, a neme ka a rasa, ya mai da kai wani tsuntsu, ya mai da kai wata halitta, a neme ka a rasa. Ko kana tafiya kawai ya sa ƙasa ta tsage ta haɗiye ka, duk cikiyar da za a duniya ba za a same ka ba. Yayi haka da yawa. Haka mutukar kana son zaman lafiya, to ka bi Allah, ka bi mahaliccinka. Zaɓin da ya maka yafi kowane zaɓi. Abin da ya tsara maka shine maslaharka, shine alherinka duniyarka da lahirarka. Kar ka taɓa ruɗuwa da jin cewa wai sai an saba wa Allah za a yi kuɗi. Ƙarya ne. Ana yin kuɗi da bin Allah, kuma shine ma wanda ake wanyewa lafiya.